Alhamdulillah, ka san shi a dambe a Najeriya, Kano ta ce jami'a ta dambe. Tun daga shi a Najeriya ana damban, amma jihar Kano tun da ba a dambe, kaga ya zama da cewa damban ya zama lami, kamar ba a yi a Najeriya. Abin da ya sa ba fara damba a jihar Kano ba, ka san din da aka ce jami'a ta shafa gwamnati, ba local ba ne. Jihar Kano wurin da ake wasan nan wuri ne na gwamnati, kuma mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ba da gudunmawa 100% a wannan damban na gargajiya. Mai girma deputy gwamna yana ba da gudunmawa 100% a kan damban nan. To yau kuma wurin damban wuri ne da taro wanda ake tara jama'a. To kaga yau a ce gwamnati ta yi shi a matsayinsa na mai girma gwamna ya ce a rufe taro da wasu abubuwa, ya zama da cewa kuma a zo a ce an tara sabbin mutane a wurin nan wuri ɗaya. To kaga dole ne zai zama cewa ba a yi respect din mai girma gwamnan jihar Kano ba, kuma bai cika uba ba a harkar dambe a Najeriya. To abin da wani matakai da za mu ɗauka matakai ne masu tsauri, don dole ne mu rage cikar jama'a a gidan dambe, kuma dole ne mu sa security su yi aiki 100% a cikin gidan dambe, don dole ne in babu tsaro to mutanen Najeriya ba za a iya takura su ba su bi doka da oda. Dole ne za a shiga da mask, za a nemo abin awon temperature, za a nemo abin wanke hannu, za a shiga da mask, kuma za a samu distance da dangware. Da haka doka ce dai za mu banda matakan lafiya na duniya suka ba da dama shine. Kuma ka san bin wannan matakan lafiya na sai ka tsaya ka yi meeting, ka yi nazari ga yadda za a yi a ce an dawo an ci gaba da wannan abu nan. To mu a jihar Kano har yanzu wannan matakan muke bi 100%. Muna siyan kayan aiki, muna kullum masu masana harkar jama'a suna gaya mana ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, kowa ya kawo basirarsa, kowa ya kawo basirarsa. Idan Allah ya yarda a cikin wannan satin da zai shiga, in Allah da muna ƙoƙarin ina ganin cewa za a buɗe dambe ko ina a Najeriya. Eh to tsare-tsare dole ne yanzu tunda abu ya riga ya zama a duniya yanzu gaba ɗaya abu ya riga ya rikida, su da kansu tsare-tsare akan damben ma dole ne, saboda idan ka kula a wani dambe bai taɓa samun kanshi a cikin wata matsala babba ba irin wannan 2020 din akan coronavirus, saboda su kansu ɗan damben abubuwa da yawa wanda ya kamata a yi musu gyara, kamar yadda yanzu a nan Nasarawa yanzu muka fara ƙoƙari magani. Kaga dai a yau ɗin nan mun ba abun tsari bisa tsari bisa tsari bisa tsari, a zo a ce barkace ɗin nan. To wannan za mu ƙoƙarin duk yadda za a yi in Allah ya yarda, idan Allah ya yarda za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa damben ya samu tsari fiye da na da, saboda wannan ya kama dambe, wannan ya kama dambe, wannan ya kama dambe, a zo a cinkushe ba shi zai sa dambe ya ci gaba ba. Idan aka ce za a yi dambe ƙwaya uku masu kyau, to idan Allah ya yarda ƙwaya uku na masu kyau idan aka yi su zai gamsar da mutanen Najeriya. A nan kuma za a fi da zakara. Kuma tun daga yanzu gwajin da muka fara, alƙalaman da muka fara bayan coronavirus ɗin nan, alƙalaman sun fara mana aiki masu kyau in Allah ya yarda. To na farko rikice-rikice, mu ƙungiyar dambe da mu shugabanni na dambe da 'yan dambe, mu ne muke fara kawo rashin zaman lafiya a cikin gida, a cikin abin nan. Dole sai ka zama na cewa ka jajirce. Na farko dan damben kame da shi akan discipline, ya zama da cewa an ce mai yi ya yi, bari na bari. Sannan mu kuma ƙungiya, kamar irin wannan faɗace-faɗacen da ake a gidan dambe, mu ne za mu zo mu sa matakan tsaro. Duk wanda muka san da zai zo ya ɓata mana harkar neman abincin mu, to ba za mu bari ba a ce an ɓata wannan harkar neman abincin. Sannan kuma su da kansu shugabanni masu yin wannan, masu gudanar da wannan wasan, ya kamata a ce mu tsaya mu bi tsari, mu tsarai yanda za a dinga biyan yan kallo lafiya, mu sa security, dan duniya ta riga ta rikice yanzu. Dole ne sai da gyara. In baka gyara sana'a ka ba, abin ba zai. In ka kula, damban a Najeriya yanzu yayi kasa sakamakon cewa babu haɗin kai a matsayin a ƙungiyoyi waɗansu daga ciki. Idan mutum Allah ya yi da shi ya zama gaba, to duk abin da zaka ka nemi shawara da shi akan ya za a yi a gyara abin nan, shi ma ya nemi shawarar ka ya za a gyara abin, a gyara abin ya zama da cewa Najeriya yanzu kula dan ba a shekarun baya da suka wuce, dan ba da shekarun baya da suka wuce, damban na gargajiya ya dagu, amma yanzu ya yi ƙasa, saboda da akwai haɗin kai, akwai wata akwai ni wasa da ake yi nitrabol na jihohi, wannan jihar ta zo, wannan jihar ta zo, a zo a haɗu a sa kofi, jiha jiha ta ɗauka. Saboda kaga in ka kula kamar jihar Nasarawa, mai girma gwamnan jihar Nasarawa har kyauta iya bawa yan damban jihar Nasarawa. Kamar Mina, gwamnan jihar Mina Abu Lolo shi da kansa ya zo filin dambe Ya ba da mota, ya ba su naira miliyan 5. To kaga kamar yanzu mu a jihar Kano, mai girma gwamnan jihar Kano ya turo deputy gwamna, ya turo kwamishinoni daban-daban wanda suka zo. Shi ma niyyarsa a wannan shekarar shi da kansa zai zo ya ba da mota. Kaga abin yana ƙara ci gaba. To amma dole ni a kaina abin yayi yawa, dole ne sai an kama nan, an kama nan. Amma za mu yaɗa reshinan mu daban, za mu yi amfani da media, za mu yi amfani da duk abin da ya kamata mu yi amfani da shi dan dambe ya dagu a Najeriya, ya zama da cewa kaga yanzu dambe banda ƙwallon kafa ba abin da ya fi dambe. Tunda nan banda zaka zo ka ba da 500 ɗinka kullum, ka ce naira 1000 ma wani babban wasa za a yi, mutane za su zo su biya. To kaga idan banda football ba abin da ya fi dambe. To amma babu doka da oda ne, babu tsari, wannan yana jin haushin wannan, wannan jin haushin wannan, da kanmu ta fara haka yan wasan. Amma in za a yi wasa lafiya a tashi lafiya, dole za a dinga samun Turawa na waje, ƙasashen waje. Yanzu kamar YouTube ɗin nan, ka duba a YouTube za gani damben Najeriya ana kallon sa 100%. Philippines da America suna yawan kallon damben nan. Kuma duk tsari ne kawo, in an yi tsari mai kyau to zai zama cewa duk duniya damben ya ƙara karuwa. Kaga yanzu idan banda coronavirus, akwai damben da za mu yi a nan jihar Kano da ɗan India da ɗan Germany. Ɗan da ɗan Germany za su zo jihar Kano, wanda su damba da 'yan Najeriya. Kuma yanzu ma na da bidiyon zan iya nuna ma da ɗan Germany yake training akan zo za su zo Najeriya a zo a yi dambe tsakanin ɗan Germany da shi da ɗan India. To kaga abu ne wanda cewa Turawa suna alfahari da wasan namu, suna kallo a duniya. Kawai tsari ne za mu zo mu gyara, mu muka gyara tsari, in Allah ya da abu zai zo yadda ake so. To gaskiya maganar shaye-shaye a Najeriya, duka samarin mu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai dai mu gyara akai. In ka kula, duk masu yin lokaci a dambe, a cikin dambe a Najeriya, ba sa shaye-shaye. Kai da kanka idan kana neman ci gaba, dan wasa kana neman ci gaba, dole zaka bar shaye-shaye. Idan ka kula, mu ne wani ma za mu zamananta abin ya zama shaye-shayen ya kau. Duk dan sport wanda yake motsa, yake yin sport, to zai zama da cewa shaye-shayen nan dole zai bar shi. Amma idan aka zo ana dambe, misali an ba da 3 minutes, an ba da minti 3, an sake dawowa minti 3, kai da kanka idan kana shaye-shaye ba za ka iya ba. To kaga ko idan ka ga cewa wanda ya iya ɗin nan ya zo ya ci mota ko ya ci miliyan 5 ko ya ci miliyan 10, idan kana son ka yi abin, dole ka koma sport, ka koma shaye-shaye. A gudanar ba su ɗauki dambe ya zama sport ba, dambe kuma sport ne. Tunda idan ka duba federation na Najeriya ga baki ɗaya sport ne, tunda aka masa ya zama akwai association da board member da komai, kaga ya zama sport. To da haka dambe sport ne, dole ana ji ana ganin inda aka gyara abin, aka abin doka da oda, aka gyara shi, to zai zama da cewa dole dan dambe zai daina shaye-shaye. Farko sai mun yi tankaɗe, mun rairaya, tunda kaga ba zai yi a ce a zo ƙasar mu ba a ce an yi wa mutum jini awo wanda zai zama za a samu cewa yana shan drugs. Kuma a cikin yan damben gwanayen namu na Najeriya akwai wanda ba sa yin drugs. Yanzu Dan Aliyu baya shan drugs, Autan Dan Bunza baya shan drugs, Garko Cindo baya shan dan drugs, Ali Kanin Bello baya shan drugs, Abdulrazak Ebola baya shan drugs. To kaga din da zaka yi wannan, kana so ka fitar da ƙasar kunya, dole sai ka ɗauko waɗannan wanda ba sa shan wannan drugs ɗin, da su za a yi amfani a cikin wannan competition ɗin. Kuma idan ya kama za a je ƙasar waje, za a je za a reply, to kaga su ne za a ɗauka a tafi da su wannan ƙasashen. Idan tafi da su wannan ƙasashen, dole ne kai kana kallon a matsayin ka da ɗan wasa wanda kaga cewa ɗan wasan ya ci gaba an tafi shi wata ƙasa, dole idan kana sha maka zan cewa ka daina wannan shan wannan abun dan ka samu kai ma matsayin ka kai wannan matsayin. To mai matakai da gurgudu muna yi, tunda kaga yanzu kamar irin su corona, COVID-19, wannan yaro aka ce COVID-19, kaga kamar irin su, kaga shi yaro ne wanda yake zuwa makarantar boko, yake zuwa islamiyya, sai ya fito daga makaranta sannan ya je, baya shan komai. Ire-iren su kuma su ne suka fara muka da muke ƙoƙarin mu daga su, su san albarkacin dambe, tunda zai iya maka minti 15 yana yin dambe, kaga ya zama zakara kin. To ganin wannan zai sawo cewa wanda yake shan wannan abu an buge shi, muna mai nasiha, ana fahimtar da shi, to ana gyara, yana ganin cewa wani talaka ne shi ya fito ya ci gaba ya yi arziki da abin, to dole ne zai zama da cewa ya daina wannan abu na din. Yanzu kaga kamar Totones da Kadara Autan Dan Bunza, akwai mai girma deputy gwamna da ya zo ya wani sarki a Ghana ya ce waɗannan yaran 'yan makaranta ne, ya ce kuma ya ɗauki nauyin scholarship ɗinsu wanda za su ba su scholarship a Ghana. To albishir za musu, mu dai muna fatan da cewa su dinga mana fata na alkhairi, Kuma 'yan kallo wanda suke shigowa cikin harkar dambe su zo su ce a'a, ba za a yi ba, ko ba za a yi wannan da wane da wane ba. To wannan muna gaya musu cewa su sani fa mun sa kafa wando da mu da su, saboda mu sana'a mu ne, ko muna neman mu daga abin da ya zama cewa duk duniya an ɗauka. Ka zo ka ce a'a, wane da wane ba za su yi wasa ba, ko kuma an haɗa wane da wane ka ce ba za a yi ba, wannan ba za mu da shi ba. Za mu tsaya tsayin daka. Idan aka haɗa wasa mai kyau, a tabbatar da cewa an ce wane da wane zai wasa, a tabbatar da cewa to wannan wasa ɗin an yi negotiating da waɗannan yaran, sun amince, sun yarda, sun sa hannu za a yi wannan wasa. Kada ranar wasa ya zo ɗan kallo ya biya kuɗin sa ya shigo ya tada cewa ba a yi wannan wasan ba, kaga zai ba da failure. To haka mu abin da ɗan kallo da suke kallo a Najeriya su tabbatar da cewa wanda ya zo gidan ba shi kaɗai nake kallon dama ba, wanda suke kallo a ƙasashen waje sun fi wanda suke kallo a gida. To da haka kai kace zaka cutar da mutanen da suke ƙasashen waje suke bin damban Najeriya, ka ce a wai ba za a yi ba, kana ba dan damba kuɗi, ko dan kana kiran shi ka je kashi wani malami ko kashi wani mene. Idan zaka shawara shi, kai shawara shi tun kafin a hada masa dambe. Mu da albishir da za mu yi, mu gaya wa 'yan kallo da suke Najeriya su bar kungiyoyi su yi aikin su, su bar masu harkar dambe su yi aikin su. Tun da aka shiga cikin wannan COVID-19 din, ba wanda ya taimaki 'yan dambe, ba wanda ya yi wa 'yan dambe wani abu. Kuma su ma ga sun gane cewa wannan abin, sun gane cewa ba su da uwa da uba wanda ya wuce ƙungiya. Shi ma ƙungiyar sai ka tace, don wani gudu yake yi, wani ba zai tsaya ba. Da haka su 'yan dambe su gane cewa wannan mai yi ne, wannan ba mai yi ba ne.
Yaro ya san na saki da auta